Lahum min dunihi min wali. Allah madaukakin sarki ya ce ba su da wani majibincin lamari wanda yake koma bayan Allah madaukakin sarki. Duk wani abu wanda suka riƙa to yana biyo bayan irin jibintar da Allah madaukakin sarki yake mawa bawansa ne. Domin jibintar Allah madaukakin sarki cikakkiyar jibinta ce wadda take kunshe da cikakken ikon da yake lazumta wa bawa ya ba da cikakkiyar bauta da biyayya. Sa'ilin da duk wata jibinta ta wani wanda yake koma bayan Allah tana da iya wani ɗan ɓangare da taƙaita da shi. Da haka Allah Maɗaukakin sarki shine majibincin lamarin bayi, domin shine ya ƙage halittarsu, ya samar da su daga babu, ya halicce su, ya sanya su a bigiran da ya ga dama, ya ajiye wannan a wannan gari, ya ajiye wancan a wancan gari, ya sanya wannan a wannan dangi, ya sanya wancan ya ji wancan yare, ya sanya wannan ya zamanto baya jin yaren da ɗan uwansa yake ji. Wannan duka bisa ganin damar Allah Maɗaukakin sarki ne. Ya ƙaddara musu abin da yake aukuwa na cikin rayuwarsu, ko da gidan ku ɗaya, garin ku ɗaya, inda aka tarbiyyance ku ɗaya, amma sai wannan ya zamanto shiryayye, wannan ya zamanto akasin haka, saboda ganin damar Allah Maɗaukakin sarki. Ko da gidan ku ɗaya, ko da sana'ar ku ɗaya, ko da wurin neman ku ɗaya, sai Allah ya sanya wannan ya zamanto mai arziki, wannan ya zamanto bai samu ba. Ko da ajin ku ɗaya, makarantar ku ɗaya, wurin ɗaukar karatun ku ɗaya, sai wannan ya tara ilimi, wannan bai tara ba. Saboda me? Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama, ya sanya kowa a bigiran da yake ganin ya ga dama kuma ya dace da shi, saboda hikima tasa da ya bar mawa kansa sani. Da haka gabaki ɗayan halitta ba su da wani majibincin lamari sai Allah Maɗaukakin sarki. Shi yake jujjuya dare, ya jujjuya rana, ya saukar da ruwan sama, ya saukar da ibtila'i, ya shafi muminai, ya shafi wanda ba muminai ba cikin ganin damansa, kuma kowa ya kasance ya samu abin da Allah yake nufi na hikimarsa a cikin wannan jujjuya al'amura. Wani wannan sai ya zamanto mai ni'ima da zai ba Allah Maɗaukakin sarki da ita ya samu rabauta, wani sai wannan ya zamanto mishi dalilin da zai samu zamiya ya kafircewa Allah Maɗaukakin sarki. Amma dai a ƙarshe gabaki ɗaya duniyar, gabaki ɗaya abin da yake ya samu na halitta, Allah Maɗaukakin sarki shine yake jujjuya sa, shine ya samar da shi, shine yake ƙaddara shi, shine yake hukunta shi. Don haka ba su da wani majibincin lamari. In an ce ba su da, wasu malaman suka ce ana nufin gabaki ɗaya halitta, duk abin da aka halitta to bai da wani majibincin lamari wanda yake koma bayan Allah Maɗaukakin sarki. Da haka wannan alwilaya al'amma kenan ta Allah Maɗaukakin sarki.